Kin san me yasa na kira ki nan?
A'a, sai ka faɗa.
Mai gidanki Bosman ya ma alƙawarin ire-iren ki guda 100, amma har yanzu ko ɗaya ban gani ba. Bayan na ba ku lagon shaho, kun samu shiga jikinsa, har kun fara samun nasara. Ni har yanzu ban ga alƙawarina ba. To ki sani, in har bai cika min alƙawarina ba, ta kanki zan fara.
Ta kaina? Kai ka isa? Na ma kama da wadda za ka fara ta kaina?
Ke kar ki gaya min maganar banza.
An gaya maka. Kai, kar ka kuskura, kar ka soma. Bosman zai ji saƙonka, amma kar ka kuskura ka ƙara irin wannan gangancin, domin ruwa ba sa'an kwando ba ne.
Kuma domadu.
Burina, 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 burina.
Wai har cikin gidan nan ya shigo?
Eh mana yaya, har cikin gidan nan ya zo. Kai kaga a yanda suka zo gidan nan yaya, ba dan Allah ya akurkwana na a gaba ba wallahi da sun kashe ni. Yaya, dan Allah, dan Annabi, ka fita a harkar mutanen da yaya, in dai ba so kake ka karar mana da rayuwar mu ba dan Allah.
Wai ta ya zaki ce in fita daga sabgar shi? Yanzu shigowar shi gidan nan idan ya ƙara halaka ki fa, na rasa ki. To ki sani dole sai na bibi bawan Allah nan na ga bayansa.
Yaya, idan bai halaka ni ba kai zaka halaka mu. Kai zaka halaka mu yaya, dan girman Allah ka fita harkar bawan Allah nan dan Allah. Mu bar wa Allah komai kawai dan Allah.
Ba yadda za a iya halaka mu. Tun da na ɗau alwashin sai na ga bayansa, sai na ga bayansa har ya tako cikin gida. Yana ba mu wani lalle sai ya ga bayan mu dukan mu biyu. Zai gani.
Yaya!
Inna lillahi! Yusuf!
A subhanallah, kai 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 kai, dakata dakata dakata, bani hannu tsan mana, bani mana, saki mana, saki da Allah. Ha, haba Lawali, ya za ka yi faɗa da makami haka?
Ina ruwanka, baka ganin yafi ƙarfi na ne?
To dan yafi ƙarfinka, idan ka buga masa fa jini ne zai fita daga jikinsa. Kai ka san hukuncin zubarwa da ɗan uwanka jini a musulunci kuwa? Haba Lawali.
Yusuf, yanzu kai sanin da na maka, ko lafiyar wani ka gani za a cutar, hanawa kake yi. Yau kai zan gani da idanuwana kana ƙoƙarin hallaka ɗan adam.
Ka san waye wancan? Ka san me mun? Shaida zai bayar a kaina ta ƙarya, amma ya gudu a karo na biyu sanadinka.
San me yasa ba zan batar da kai ba? Saboda ƙanwata.
Hello yaya.
Ina jin ki ƙanwata.
Yaya, yaushe za ka dawo? Ka ƙi ka dawo kuma ka hana ni na zo inda kake.
Ƙanwata, a inda nake da kuma rayuwar da nake, ba zan iya kusanta ki da ni ba. Ina fatan kina lafiya.
Ina fa lafiya yaya, bayan baka tare da ni. Amma fa yaya, abokinka Adamu ya riƙe amana, shi yake kula da ni da dukkan ɗawainiyata ma yaya.
Ya yi kyau. Zan sake kiranki. Amma ina fatan babu wanda ya san muna waya. Kamar yadda na umarce ki da kar ki gaya wa kowa.
To yaya, ba zan gaya wa kowa ba, dama laɓewa na zo na yi.
Ya yi kyau ƙanwata. Zan sake kiranki. Ka ci darajar ƙanwata. Sannan ka ci darajar abotar da muka yi da kai a baya. Adamu, ina so ka fita ka bar garin nan. Ba na so in sake ganin ka a ƙwayar ido na.
Amma wallahi ka cuce mu. Wallahi tallahi ka cuce mu. Irin yadda muka yi artabu wajen kama yaron nan, ga yi da shagen gudun tsaya, ya bi ta nan zil, ya bi ta nan har targaɗe shi da naji. Wallahi inda Allah sa masu kama shi, saboda ya bi su zilla zilla, ya bi ta nan, ya shiga ta nan.
Yi min shiru. Adamu, ka ɓace daga idanuna na ce.
Lakwa DJ haka tafi zai muku korafi.
Na fahimci ba kwa liƙi a gidan wasan nan. Saboda haka wannan sabon 'yan wasan da muka kawo, idan ta baiti ɗaya ba ku liƙi ba, billahi lazimu sai mu muku adbat.
Adbat kuma?
Jaruma a kafta.
Dukkanin mafaka ta jini a jikina soyayya ta kai. Duk inda ake zancen wani ɗan gayu to baby na ya kai. Yadda nake maka kuka ka san cewa ba wani bayan kai. Zo na raka ka masauki da duma na aje jin daɗin ka zo.
Ye, nawa ne isauka ƙasa?
Su da wani abu wai his wiɗi sai ba su saukar ba.
Tofa, mun san cewa ana kallon mu a waya a ƙauyen gari da wajen gari.
Ƙwarai ma kuwa.
DJ haka tafi zai tallata muku sabuwar hanyar da za ku sai data mai ƙarfi, mai lafiya, mai inganci. Data Cheapest, ku tafa mata. Ita wannan data da kuke gani ba taɓa samun kamar ta ba a kaf arewan Najeriya. Data Cheapest shine suke sayar da data mai rahusa. MTN za ku sami shi a 240. Duk wanda yake da waya Android ko iPhone zai iya downloading ɗin Data Cheapest ya rijista. Albihirinku! Idan ka ɗauko Data Cheapest kai rijista ka gayyaci mutum, za su baka wata garaɓasa mai tsoka.
Ƙwarai ma kuwa.
Ba sai na cika ku da surutu ba, ga wata lamba nan a description ku ɗauka, customer care ne za su yi muku ƙarin bayani.
Wato ainihin muna godiya ga wannan Data Cheapest, kuma wato ainihin za mu ɗauko sa a wayoyinmu.
Wato kakata dama kullum sai ta sana ɗauko mata fim a cikin wayata. Don haka zan je amfani da wannan Data Cheapest ɗin in je in ta rubuto data mai sauƙi da inganci.
Ko ta ci gaba da girgizawa.
Ka iya share kuka kan na faɗi ka gane malafata. Kai ka tsaya mini fannin soyayya har nake faman tozo.
Husna, me yasa yau kika daɗe baki fito da wuri ba?
Sorry, wani uzuri ne ya riƙe ni.
Ok, to ba komai. Daman na biya na siyo miki abin da kika fi so, wato popcorn.
Na gode.
Baby na, ga Popcorn ɗin da kika fi so.
Wow, thank you.
Sosai fa. Gaskiya wasu na da matsala.
Matsala kuma?
Ba haka kika saba min ba. Kin ce komai ya riga ya wuce. Amma da dukkan alamu akwai sauran magana. Inda da ne Husna, da kina murna za ki karɓi wannan popcorn ɗin. Saboda na san yadda kike son shi. Da yadda kika min magana, da yadda kika karɓi wannan abun, ya nuna min cewa akwai wani abu a ƙasa.
Safwan kenan. Kamar yadda na riga na gaya maka, komai ya wuce, uzuri za ka yi min saboda yanayin exam. Yanzu ma haka gida zan je in yi karatu.
Yaya?
Ya aka yi?
Me kake ɓoyewa?
Babu komai, ba komai.
Ina gani kana ɓoye abu yaya, ka ce min babu abin da kake ɓoyewa?
Gaskiya ba zan iya ɓoye miki wani abu ba. Bindiga na siyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bindiga na siyo a birni. Kuma ina mai tabbatar miki sai na ga ƙarshen bawan Allah nan. Dan ba zai yiwu in yi biyu babu ba, ya kashe min ƙani, sannan ke ma zai iya dawowa ya kashe ki.
Yaya, kar ka je, don girman Allah kar ka je. Idan ka je zai iya kashe ka.
Kamar ya kar na je, ya kike so ne da rayuwata?
Yaushe muka rasa ƙaninmu? Kwana-kwanan nan fa da Allah ko jimawa ba a yi ba. So kake kai ma ka je ya kashe ka? Yaya, ba ni da kowa sai kai kaɗai. Ba zan iya jurar rashin ka ba yaya, don Allah kada ka je.
Me yasa to? Ki bari kawai in je in kashe shi.
Kada ka je don Allah, wallahi zai iya kashe ka.
Ai ba zai yiwu ba. Ni ma biyu babu zan yi idan kina tunanin ke ma za ki biyu babu. Kin san dalilin da yasa ya kashe shi? To tun da ba mu san dalilin da yasa ya kashe shi ba, haka mu ma zai zo ya kashe mu ba gaira ba dalili. Ki bar ni kawai in je in kashe shi in ga bayan shi.
Yaya, don Allah, don Allah ka duba maraicin mu. Yaya, ba ni da kowa a duniyar nan, kai kaɗai ka rage mu. Don Allah kada ka je. Yaya! Yaya!
Mutumin banza, mutumin wofi. Makashi. To yau zan maka mummunan kisa, kisa daga nesa, kuma ba za ka taɓa sanin ta inda aka kashe ka ba. Ha, ya haka? To me yasa ta ki tashi bindigan nan? Ko sun sayar min da jabu ne? Amma hello?
Ko da za ka harba bindigar nan sau 1000, to ba za ta tashi a kan wancan ba.
Kamar ya? To waye kai?
Sanin waye ni ba yanzu ba tukunna. Wancan da kake hari, ni ma shi ne abin harina. Ina so ka bani haɗin kai domin mu haɗu mu ga bayansa.
Dakata tukunna. Kamar ya kake so ka faɗa min haka?
Zan sake kiranka.
Hello? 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 To waye wannan? Ikon Allah. Wai dama har yanzu akwai wanda zaka iya harba? A ce bindiga ba zai tashi a kansa ba? To in gwada a kaina mana. Amma zan kashe kaina ne fa. Bari dai in gwada a sama.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Laisar makabulu fata fata ba zugun ba na zugun kullu zungun zungun.
Burina, burina, burina.
Algaita Dub Studio.
Shin kana muradin ka ceci ran babanka? Idan har ka ci wannan gasar, miliyan 20 ɗin da kake nema, ni zan baka.
Ku shirya!
Waye kai? Raj, ko kuma ka ce Racha, ƙaramin mutum sai babban ƙasar. Kawu, ni kaina ban san a ina ne ko kuma yaushe na haɗu da yarka ba, amma ta yi min.
Muleka India.
Kenan idan mace ta ƙi son ka zaka watsa mata ruwan batir ne a fuska ko yanka wuyanta zaka yi a cikin aji. Gaya min daga saman bene zaka jefo ta?
Ka zo don ka raina min hankali ne?
To me? Ko shela zaki wa duniya?
Ai ni bana magana da mutane akan ƙananun abubuwa irin haka.
Waye a cikin ku yake so ya fara mutuwa?
Wallahi na ji daɗi tun da kowa ko kin fahimta.
Za ka shigo gidanmu ka ce kana so na iye?
Shakka babu, ba kuma shiga zan yi kamar ɓarawo ba. Kofar gaba zan buge in shiga kamar jarumi, zan buge masu gadin kamar damusa ɗaya bayan ɗaya.
Daga Algaita Dub Studio.
Kai, ina kake dan babanka? Ba a zaga min baba a zauna lafiya, kuma kowaye mutum zan iya kashe shi. Kafin rana yau ta sauka sai na kashe ka. Ni kuma na ƙara maka har zuwa asubancin gobe. Kai, kai.
Muleka India.
Daga Chicago akwai wani Rangila sarkin koyi da rawa yana nan zuwa.
Wa ko ka zo ɗauka?
Kai muka zo ɗauka ka gani.
Mene? Ka ce kana son yar aiki? Eh haƙuri bana aiki a ɗakin tuzurai.
To amma me yasa ba za ki yi aiki wa tuzurai ba?
To ka taɓa ganin inda aka ba kura ajiyar nama?
Muleka India.
Daga Algaita Dub Studio.